Dan a gane wakilin wa'yancan ne, kowa dai ya san yadda Baban Chinedu yake ƙoƙari wajen yin raddi gare su. Su kuma da ƙalubalen da yake musu da tambayoyi da ba su iya ba shi amsa. Sai ka ga wa suka fi ƙauna a ciki da yaɗa abin da yake yi, Masussuka ko Baban Chinedu. Sa mana wannan bidiyon nashi in yana kusa, mutane su saurara, sai mu yi ta'aliki, sannan sai mu ɗora akan wancan.
Masha Allah.
Da kake cewa baka fara kafa bidiyo kai raddi ba, kai wa ka gane mu ba wai yan ɗariƙa ba ne za a ɗauko littafi a karanta a ce mu kare, ko yan Shi'a a karanta littafi a ce su kare. Mu Qur'ani ne, ba sai ka san shi ba, sai ka san ma'anarsa. Dan kai yanzu an gaya maka, duk Najeriya akwai wayanda ake wa raddi ko ake wa raddi fiye da yan mabiya Alkur'ani ko fiye da Malam Yaya, da malami, da jahili, da yaro, da ƙarami, da mai hankali, da mara hankali? Dukkan ku kowa raddi yake yi. To kai da kace zaka fara kafewa, kai kafi wayannan ne? Akwai prof Suke raddi, akwai dakta dakta da suka yi karatu ma na addinin, duka sun gajiya, mun gajiyar da su, bare kai da ba karatun addinin kai ba.
Ba ka ɗora ba.
Ka rage wannan abu ya ruɗe ka ba, kana ɗauko wani abu kana kafawa wai ka ce wai kai ma fa wani malami ne. A'a, amma a taken mu muna cewa duk mutumin da yake da abun faɗi akan mabiya Qur'ani ya saurara mana, Allah ya tsina uwar da ta tsuguna ta haife shi. Baka ji wannan maganar ba? In kuma ka ji yanzu ka ƙara. Kowaye yake da abin da zai mana raddi mu mabiya Qur'ani zalla ya fasa, Allah ya tsina uwar da ta haife shi.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bawan Allah, ka yi bidiyo na ɗaya na gani da kai kamar zage-zage, kai ma ban damu da wannan ba. Ka yi na biyu, na ga ya kamata dai in dan baka ansa, amma shi ba wai dan zagin da za ka yi min ko kai min ba, ba dan shi zan baka ansa ba, sai dan kawai in ƙara nusar da ku cewa tunda kuna magana ne cikin Alƙur'ani, to mu dawo akan Alƙur'anin mu ne ba da ansar da Alƙur'ani, kada mu zauna muna ɗan raɓe-raɓe. Kuma ina tunanin insha Allahu a wannan ita ce mafita tsakanin mu da ku. Dukkan mu muna takama dukkan mu musulmai ne, a gida ɗaya muke. Ni rigima ta da nake ko muƙabala ta da nake da mutane ne wanda ba cikin addini suke ba, kuma ba na tunanin in dawo gida kuma ina muƙabala da waɗansu a cikin gida. A ba safi ni abin da ya kawo ni ma har ne magana Masussuka, a Masussuka ne tsokane mu. A matsayin shi na malami limami wanda muke gani cewar in ana maganar malamai a arewacin Najeriya, idan ba a sa shi a ciki ba zai ce a misali ko an yi wani abu ne na san kai. Muna dai kallon shi a matsayin malami. So ya kamata a ce yana girmama ita kujerar da yake kai din da wadda abokanan shi suke a kai. Ta yaya zai girmama ta? A shine ta rashin cin mutunci ita wannan kujera ta limami. Malam Masussuka ya yi bidiyo, maganar da ne muku a baya. Malam Masussuka ya yi bidiyo, yana nan har yanzu a fejin shi. Ya ce za ka iya ba Kirista amana a cikin banki, amma ba za ka ba limami ba. Ina so ku fahimci wannan magana da ni, kuma a je fejin shi a duba wannan magana ne. Za ka iya ba Kirista amana a cikin banki, amma ba za ka ba limami ba. Abin da dai tsammani ya kamata ya faɗa a nan shine idan zai yi adalci, zai wa limaman mu adalci, zai mutunta limaman mu. Abin da ya kamata ya faɗa shine sai ce za ka iya ba Kirista da musulmi ma'aikatan banki ajiya a banki, amma ba za ka ba limami da fasto ajiya ba. To idan ya wannan maganar, da ni ba zan yi ma magana ba, kuma da ba za a turo min ita ba. Kirista ne turo min ita, fasto ne guda wanda ya turo min wannan. Muna tattaunawa da shi, muna fahimtar juna. Da ya ga wannan bidiyon sai turo min ya ce, to kana magana addinin musulunci, gashi malamin ku ya ce za a ba Kirista amana amma ba za a ba limaman ku ba. Da na kalli bidiyon kuma na je fejin mashi tsaka na ga maganar da yake nan. Shi yasa ne wannan bidiyo. Abin da nake tsammani shine ku ɗaliban malam Masussuka, idan shi malam Masussuka ba zai iya magana ba, sai ku je idan ba ku da ansar abin sai ya nuna muku ce ga wurin nan a cikin Alkur'ani inda Allah ya faɗi wannan magana. Da san ƙara magana ba. Sai a ɗauko Alkur'ani sai a nuna a ce wannan magana da malam Masussuka ya faɗa tun da yana tafsirin Qur'ani bil Qur'ani.
Ka ma a tsammanin zai ɗauko wata magana daga wani guri ya zo sata. To abin da muke tsammani shine sai a ɗauko yatsa sai a ɗora akan Qur'ani, sai a ce Baban Chinedu, wannan magana da kai ba tare ma da hayaniya da faɗa. Ai ita ba kai hayaniya kake ba mutum an samu ga wurin da Allah ya ce za ka ba Kirista amana amma ba za ka ba limami ba. Wanda ni na san wallahi da ajibu babu ita Alƙur'ani. A iya ƙaramin sani na da nemi Alƙur'ani babu wurin. To amma kila ilimi yana da faɗi, kamar yadda kace ka san fassarar sa yadda ka sani, kila ko kuna da inda kuka fassara a haka. To da yanda za ku yi magani na yi, ku ɗauko sai ku nuna Alƙur'ani, sai ku ce ga inda Allah ya ce za ka ba Kirista amana ba za ka ba limami ba. Ba fa cewa ake ba za ka ba musulmi ba. Dan a ci fuskar musuluncin sai aka zo kan manyan limamai, su aka yi mana dameji. Kai damejin limaman mu, to me rage mana? Limaman mu su ne malaman, malaman mu su ne limaman. An ɗora wuka an caka a wuyan limaman mu, to me rage mana? Ba fa cewa aka yi ba za ka ba musulmi ba. A yi ɗan rashin adalcin ma na ƙasa ƙasa, a aka ce ba za ka ba limami amana ba, amma za ka ba Kirista amana a cikin banki. To wannan kaga rashin adalcin ya kai rashin adalci akan addini. Kuna tsammanin kawai sai Baban Chinedu ya zura ido ya shiru? Ina cikin wannan harkar ta da'awa, kuma ni a harkar layin da na bi, a nan layin aka zo ana datsa min wuka saboda ga wani sabon annabi an turo masu suka, kada in yi magana kada mu yi zancen iska ne. Ai ya kamata ya mutunta ku, mutunta shi, ya mutunta kanshi, sai ku ba da ansa ta inda ba za mu raina shi. Amma irin wannan ansar ku ba da, na ƙara raina masu sukan wallahi. Ashe abin da yake ma ba Qur'anin ba ne. Ku ɗauko Qur'ani ku nuna cewar ga gurin inda yake a Alƙur'ani. Idan babu a Alƙur'ani sai ku ce min, ni na san littafi ɗaya na taɓa karo da wannan magana ta masussuka, shine a littafin Sham Sharon, a wani littafin shi The Islamic Dilemma. Sham Sharon. Sham Sharon kuma a wannan zamanin da muke ciki babu wannan wani makiyin addinin musulunci irin Sham Sharon. Duk duniya yanzu ban ɗauke ta ba daga farkon ta ƙarshe, babu makiyin addinin musulunci, babu makiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin Sham Sharon. Idan kuma da shi a gaya mun waye wanda ya fi shi ƙiyayya musulunci. A littafin shi da Islamic Dilemma ya yi irin wannan magana ta musussuka. To kuna iya ce mun a'a, Baban Chinedu, ba Alƙur'ani muka ɗauko wannan hujja ba, mun ɗauko ta ne a littafin Sham Sharon, a littafin shi da Islamic Dilemma, peji na 352. A cikin muka ɗauko wannan magana muka yi amfani da ita. To in gane cewa a'a, to tunda ba ku yi amfani da hadisi ba, kuna iya kun yi amfani da littafin Sham Sharon. To maybe Sham Sharon ɗin magana shi tafi magana hadisi a gurin ku. To abin da zan fahimta ke, idan kuma kuna da wata hujja, ku fito da wata hujja ku goge maganar da na ga ƙara gaya muku yanzu, ku ce wannan hujjar taku ba a littafin Shamshamon aka ɗauko ta ba, a'a, a Alƙur'ani ne. Ku sa yatsa ku nuna mun, ba zan ƙara magana, ni ma dole jiki na sani. Amma in dai ba a Alƙur'ani take ba, na wanda na san ba Alƙur'ani take ba, to a littafin Shamshamon take. Shi ya irin wannan magana a littafin shi da Islamic Dilemma. Da haka abin da ya kamata ku yi shine ku je ku nuna wa duniya cewa a'a, ku ba ku amfani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kukan yi amfani da littattafan Kiristoci irin su Shanshamu, ku ba da hujja da su a cikin wa'azin ku. Fine. Idan kuma kuna da wani abu da zai debunking din magana ta, idan kuka ɗaga min kafa ni ba zan zagi ba, to tsoro kuka ji. Ku ɗauko ku ɗauta hujja, ba wa zagi, ku ɗauko hujja maganganun da na yi ku ƙaryata su bisa littattafan addinin musulunci ko kuma na Shamshaman, sai in gane inda kuka dosa. In can gidan kuka tsallaka kun ga inda zan ji daɗin muku fire for fire kenan ba. Da haka a iya inda zan muku bayani kenan. Allah ya ganar da mu gaskiya, ya ci gaba da ganar da mu gaskiya. Wa hada akira da wani, alhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am ya Sheikh.
Malam Abu Nusaiba, ina fatan abubuwa na fitowa mutane.
Kwarai da gaske.
Kaga abinda Baban Chinedu ya tambaya. Tunda ya ce za ka iya ba Kirista amana a banki bai ci ba. Amma kana iya ba limami amana ya ci. Sai ya ce to wannan maganan tunda ya ce tafsirin Ƙur'ani da Ƙur'ani yake, a ja ayar a nuna mai ita a Ƙur'ani inda Allah ya faɗi haka cewa ana ba Kirista amana gama gari bai ci ba, a ba limami ya ci. To a ja ayan ne fa a nuna mai a ce ga inda Allah ya faɗi hakan fa, sai suka koma zage-zage.
Kwarai da gaske, wannan haka yake, ƙwarai da gaske.
A ja ayan ne fa, tunda kaga wannan hadisin masussuka ne ɗaya kenan. Na biyu, hadisi ne Na wani littafi ya ɗauko na maƙiya Allah yake kafa hujja da shi, kamar yadda shi Baban Chinedu ya faɗa. To abin da muke kira a nan gurin, tun da shi Fasto Yusuf Umar ya ce shi a yanzu Kirista ne, kuma bai ce da hadisai ya gano Kiristanci gaskiya ba ne, ya ce da Ƙur'ani ya gano Kiristanci gaskiya ne. Kamar yadda Masussuka ya ce shi kuma da Ƙur'ani ya gane cewa hadisan Annabi ƙarya ne. To wannan musuluncin ne ɗungurungun ciki har da Ƙur'anin ya gano cewa Ƙur'anin ne taimaka mai wajen fahimtar addinin Kirista shine gaskiya. Wannan ya ce hadisai ne. To sannan shi ya zo yana neman raka'o'in sallah a Ƙur'ani. Abin da ya kamata a yi yanzu, da Fasto Masussuka da shi Fasto Yusuf Umar, a haɗa a yi muƙabala ne, ɗaya ya dawo da ɗaya, dole ɗaya sai ya ja ɗaya. Ko dai Fasto Yusuf ya gamsar da Masussuka, tunda da Ƙur'ani ya gane cewa Kiristanci gaskiya ne, ya ja shi zuwa Kiristanci. Ko kuma shi ya gamsar da shi da Ƙur'ani cewa addinin Musuluncin fa da ya bari shine gaskiya, ya dawo ma addinin Musulunci. Cikin biyu ya kamata a yi ɗaya. Daga nan raka'o'in sallan da yake yana nema a Ƙur'ani a wajen muƙabala, to sai Masussuka ya nuna mai, tunda shi Masussuka ya ce mai akwai. Idan ya nuna mai, to yanzu ya rage nashi, in bai nuna mai ba, ya rage nashi.